Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. Bari mu fara da Sudan ta Kudu, inda mutane 6,000 ne suka tsira wasu garuruwa saboda gudun tashin hankalin da akalla 4,500 daga cikinsu suka taru akan iyakar Uganda. Sai kuma ƙasar Switzerland, inda kiran da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na neman dala biliyan 4.5 domin taimakawa ƙasashen Afirka huɗu da ke fama da yunwa bai yi nasara ba, domin miliyan 984 kacal aka samu. A can ƙasar Zambia kuwa, 'yan sanda ne suka tsare shugaban 'yan adawa Hakainde Hichilema a yau Talata, bayan da aka yi wata doguwar arangama da ta kai ga harba yaji mai sa hawaye. Mutane kalilan ne suka halarci taron zanga-zangar da aka shirya domin kalubalanta shugaba Joseph Kabila na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Falasɗinawa da Kiristoci daga al'ummar Coptic waɗanda harin bam ya rutsa da su a ranar Lahadi sun halarci wata zanga-zangar nuna adawa da harin. Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.